To fa, ana wata sai ga wata. Yanzu-yanzun fitaccen mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara ya saki wata sabuwar waƙa wadda ya ma tsohon shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari, wadda yake kiranta da 'yan Shi'a mutanen banza. Idan ba ku manta ba, bayan mutuwan tsohon shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari, lallai an samu mutane da dama sun fito a kafafen sada zumunta da gidajen jaridu da gidajen rediyo, inda suka fito suna murna da mutuwan Buhari. To lallai sanadiyyar haka ne mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara ya ga lallai bai ji daɗin wannan abin da mutane suka fito suna yi ba. Duk da dai dama mafi yawanci waɗanda suka fito suna murnar nan a kafafen sada zumunta 'yan Shi'a sun fi yawa a cikinsu. To yana daga cikin dalilin da ya sa mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara ya fito ya yi wannan waƙar kenan, ya sa mata 'yan Shi'a mutanen banza. Abin da zai baka mamaki shine mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara, kowa dai ya san tsohon mawaƙin shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari ne tun kafin ya hau mulkin ƙasar nan tamu, kuma har ya zo ya karɓi mulkin ƙasar nan tamu Najeriya, inda ya zo ya kwasa shekaru 8 akan wannan mulki. Da dai dama mutane sun san cewar lalle cikin wannan mulki na tsohon shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari, 'yan Najeriya lalle sun sha matuƙar wahala, ba daɗi ne suka sha ba. Domin lokacin da Buhari ya karɓi mulkin ƙasar nan tamu, lalle a wannan lokaci komai yana sauƙi. Amma tun da ya karɓi ƙasar nan tamu, bayan wata 6 da hawa mulkinsa, a wannan lokaci kaya ya dinga tsada, wanda baccin kaya an ga tsadar shi ya riga ya yawa. Talakawa da dama suka fito suka fara kokawa a kafafen sada zumunta cewar lallai wannan tsada ta riga ta yi yawa, ya kamata a ce lallai a matsayin shi na shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya sassauta wannan tsada, inda ya ce lallai wannan tsada da take faruwa ba laifinsa ba ne ba, shi ya hau dama domin a samu sauƙi ne a ƙasar nan tamu. To amma kuma ƙasar yadda yake tunaninta yanzu fa ba haka take ba. 'Yan PDP sun riga sun lalata ta, domin sun yi mulki shekaru 16, babu yadda za a iya zo cikin 'yan watanni ya ce zai iya gyara wannan ɓarna da aka yi. Lalle a yi haƙuri, amma a hankali, tunda har ya riga ya karɓi wannan mulki, kafin shekaru 4n da zai yi ya sauka, to lalle in Allah ya so yarda komai zai gyara shi ya koma daidai, sannan kuma za a samu sauƙin rayuwa 100%. Ganin wannan magana da tsohon shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari ya fito ya faɗa a wannan lokaci, talakawa sai suka tunanin gaskiya ce yake gaya musu, inda sai suka yarda da abubuwan da yake faɗa. Ashe duk abin da yake faɗa lalle ba gaskiya ne ba, yana faɗa ne kawai domin ya ƙara yaudarar talakawa, ya ƙara jin daɗin mulkinsa a wannan lokaci. Haka talakawa suka ci gaba da haƙuri har shekara 4 ta zo ta ƙare. A rayuwar nan da ake ciki lalle ba a daina yin ta ba. Ga shi dama a farko shi kanshi Muhammadu Buhari ya ɗauki alƙawarin cewar idan ya hau wannan mulki na Najeriya, lalle shekara 4 kawai zai yi daga nan ya sauka, lalle ba zai tazarce ba. Kuma shi kanshi gwamnan Kaduna Nasiru El-Rufa'i abin da ya fito kenan a wancan lokaci, shi ma ya faɗa cewar lalle iya shekara 4 zai yi akan karagar gwamna a jihar Kaduna, shi ma lalle in ya gama shekara 4 ba zai fito ya tazarce ba. A wannan lokaci har ya zo ma ya faɗi wata magana wadda ta zo ta tada ƙura a kafafen sada zumunta da gidajen rediyo da gidajen jaridu, inda shi gwamnan Kaduna ya fito ƙuru-ƙuru a wannan lokaci ya ce lalle daƙiƙi shine yake maimaita aji, inda da dama 'yan PDP suka ce to lalle wannan magana za su ɗauke ta su ajiye, bari su gani idan lokacin zaɓe ya yi, shin Nasiru El-Rufa'i zai fito ya maimaita koko ba zai fito ya maimaita ba? Shi ma Buhari da ya faɗi irin wannan kalamai, shin zai fito ya maimaita mulkin nan koko ba zai fito ya maimaita ba? Abin da zai baka mamaki shine wannan shekara 4 nasu yana ƙarewa, lalle sai gashi Nasiru El-Rufa'i ya ƙara fitowa takarar gwamna a Kaduna, sannan shi ma kanshi Muhammadu Buhari ya ƙara fitowa takarar neman shugaban ƙasa a wancan lokaci. Amma dai duk da wancan lokaci Muhammadu Buhari da yake mutum ne mai wayo, sai ce lallai ba shi ne ya fito takarar nan da kansa ba, a'a, wasu ne daga cikin masoyansa inda suka ce dan Allah dan Annabi, tunda ya hau wannan mulki ya riga kuma ya fara gyare-gyare, amma kuma gyaran ba a riga aka gama ba, to lallai ya ƙara yin shekara 4 domin a tabbatar an gama wannan gyaran da aka ɗauko yi, domin In ya sauka a wannan hali ya bar ƙasar nan, kayayyaki sun riga sun tashi sun fara tsada, wajen ƙoƙarin a samu a gyara, kuma gyaran bai riga ya yiwu ba, kayan za su ci gaba da tsada. To a wannan lokaci lalle haka ya ƙara yaudarar talakawa, inda aka zo aka ƙara zaɓen shi kashi na biyu. A ƙarshe yana hawa kashi na biyun nan, inda ya kulle boda, sannan duk wasu kayayyaki da ake samu ake shigo mana da su daga ƙasar waje domin mu samu sauƙi, Muhammadu Buhari hana. Hatta madara wannan a wancan lokaci lallai sai da tsohon shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari ya hana shigo da ita. A wannan lokaci lallai madara ta ƙara tsada, wanda kuma har yanzu ita ma ba ta daina tsada ba. Abin da zai baka mamaki, bayan duk an yi haka, a ƙarshe dai Muhammadu Buhari ya ƙara ma fetur kuɗi, inda duk tsadar da ake ganin ana fama da ita a mulkin shi na farko na shekara 4 da ya yi, to da ya zo fa na shekara 8 ɗin nan, a ƙarshe tsadan ya ƙara ƙaruwa 100%. To a ƙarshe dai har ya zo ya gama shekara 8, wannan sauƙi bai samu ba, inda talakawa suka zo suka fara da sun sani cewar lallai ba zaɓi Muhammadu Buhari ba ya yi wannan mulki a Najeriya. Domin kuma tun kafin haka akwai wani wa'azi wanda Albani tun yana raye, inda ya ce kwata-kwata dama bai kamata a ce dama Muhammadu Buhari ya mulki 'yan Najeriya ba. Amma kuma a wancan lokaci kafin Albani ya rasu ake ganin waɗannan abubuwa da Albani ya faɗa ba daidai ne ba. Sai kuma daga bayan nan ake ganin lallai ashe abubuwan da Sheikh Albani ya faɗa abu ne mai kyau kuma abu ne mai muhimmanci, wanda kuma an ga muhimmancin sa yanzu, domin duk irin halin da muka shiga a wannan rayuwa na tsadar rayuwa, lallai duk sanadin tsohon shugaban ƙasar Najeriya ne Muhammadu Buhari. Kuma a wancan lokaci abin da ya sa talakawa idon su ya rufe akan cewar lallai sai sun zaɓi Muhammadu Buhari, lallai babban matsala ɗaya ce da aka samu shine a wancan lokaci na Shekau da yake kai hare-hare yana jefa bama-bamai. Shi kuma a wannan lokaci ana ganin cewar Buhari talaka ne ɗan uwanmu, lallai ya san zafin talaucin, in ya hau mulkin ƙasar nan lallai zai maganin 'yan Boko Haramun a ƙasar nan tamu. To a ƙarshe da ya zo, maimakon ya maganin 'yan Boko Haramun, lallai bai yiwu ba, sai kuma a ƙara samun wata matsala inda su kuma su Bello Turji suka sawo kai, tunda yanzu a ƙasar nan tamu kowa ya san cewar matsalar 'yan bindiga lalle ta fi matsalar 'yan Boko Haramun, domin duk ranar duniya in kana bi kafafen sada zumunta, ko kuma kai ɗan yankin Zamfara ne ko ɗan yankin Sokoto ko kuma kana arewacin Najeriya, sai ka ji inda 'yan bindiga suka kai hare-hare, suka kama mutane, suka kashe su haka kawai babu gaira babu dalili, ba tare da an musu laifin komai ba, saboda tsabar zaluncin da ake fama da shi a ƙasar nan tamu. Abin da zai baka mamaki shine, ko kuma a haka sai ka ga wa'annan 'yan bindigan wai a yanzu saboda tsabar rashin kunya, wai sai ka ga har wasu malaman addini ne suke cewa lallai a yi sulhu da wa'annan 'yan bindigan, saboda ana ganin cewar lallai sun riga sun fi ƙarfin talakawa, sannan kuma sun fi ƙarfin gwamnati. Abin da zai baka haushi, yau sai ka ga idan da ce talaka ne zai yi faɗa a cikin unguwa, za ka ga an turo 'yan sanda mota mota ko sojoji, duk irin ƙarfin da yake da shi an kama shi, an tafi da shi, an kulle shi, an kai shi gidan yari, an manta ma da shi kwata-kwata. Amma abin da zai baka mamaki shine yau sai ka ga a ƙasar nan tamu Najeriya ɗan ta'adda zai fito a kafafen sada zumunta, kaji ya fito yana sa'insa da sojoji, yana zagin su, kuma ana da damar da za a yi tracking ɗinsa duk inda yake a kamo shi a hukunta sa. Amma kuma ana jin tsoro cewar lalle idan an je gurinsa, shi fa ka san bai da doka kuma bai san doka ba, duk wanda ya kama ya kashe shi ya kashe banza. Amma kuma kai idan ka kuskura ka kama shi ka kashe shi, ɗan sanda ne kai ko soja ne kai, a'a ko talaka ne, to kai fa ka aikata laifi, kuma lallai doka za ta yi aiki a kanka. Abin da ke faruwa a ƙasar nan kenan tamu. Ko da wani lokaci mukan gaya muku cewa lallai ɗan ta'adda a ƙasar Najeriya ya fi ɗan Najeriya gata, kuma wasu da dama ba sa yarda da wannan maganan, amma wasu kuma suna yarda da shi, domin ta inda za ka gane cewar lallai ɗan ta'adda ya fi talakan Najeriya gata shine ga misalai da dama wanda za ka yi amfani da su. Yau a Najeriya ƙasar nan tamu sai ka ga ɗan ta'adda ya shekara 10 yana kashe iyayenku da kakanninku da 'ya'yanku da matanku, sannan ya hana ku ku je gonakinku ku yi noma. Amma kuma sai ka ga a ƙarshe gwamnatin Najeriya ta zo tana lallaɓa shi a yi sulhu da shi, sannan kuma idan yadda aka yi wannan sulhu da shi, za ka ga an ba shi gida na zamani, sannan kuma an sama mai aikin da zai yi duk waccan ɓarnar da ya yi, sannan kuma gwamnatin Najeriya ta ce ta yafe mishi. Ku da aka yi ɓarnar, ko kun yafe ko ba ku yafe ba, ita gwamnati ba ta saurare ku ba. Kuma a ƙarshe da za a yi wannan sulhu da shi, kai ka kuskura daga baya ka ce tubabbe ne, ko kuma ka zo ka faɗi wata magana mara daɗi a kan wani ɗan ta'adda, to gwamnatin Najeriya idan ta kama ka, ko labarinka ba za a ƙara samu ba, tarihinka ma in son samu ne sai gwamnati ta goge shi domin kada a ƙara jin haka. Wanda kuma a ƙa'ida ta doka, wanda aka je aka ci mutuncinsu, aka ci zarafinsu, aka kashe iyayensu, aka kashe matansu, aka hana su su noma, su ne ya kamata a ce an ma irin wannan gata, an nema musu gidaje Inda za su samu su zauna, sannan kuma an nema musu sana'a inda za su je su dinga kasuwanci, domin an hana su da kasuwancin su a inda suke. To amma irin waɗannan mutane yanzu idan ka shigo cikin birane za ka ga ga su nan suna bara a wulaƙance, wasu suna kwana a kango, wasu suna kwana a firamare, wasu kuma za ka ga a kan hanya ga su nan a nan suke kwakwance. Wanda ya ga dama shi ne zai ba su taimako, wanda bai ga dama ba ba zai taimake su ba. Wasu kuma sanadiyar haka idan suka rasa aikin da za su yi, su ma a ƙarshe sai su rikiɗa su zama ɓarayi, inda za su dinga faɗawa su ma suna sace-sace. Duk a ƙasar tamu Najeriya ake irin wannan. Abin da zai baka mamaki shine ko da wani lokaci za ka ga masu kuɗin ƙasar nan tamu lallai suna da kuɗi 100%, to amma kuma za ka ga ba sa iya taimakon talakawa yadda ya kamata. Daidai da zakka, haƙƙin Allah ne, kowa san ya kamata a ce ana fitar da ita duk lokacin fitar da ita in yayi, tunda duk shekara shekara ne. Amma kuma sai ga masu kuɗin ƙasar nan ba sa iya fitarwa. Ba gane cewa Najeriya ƙasar nan tamu akwai kuɗi, sai da faɗa ya haɗa ka tsakanin talaka da mai kuɗi, to lallai lokacin za ga cewa lallai akwai kuɗi. Za ka ga mai kuɗi ya ɗauki ko miliyan nawa ne ya kira 'yan sanda inda zai ce a kama ka a yi ta dukan ka, wani lokaci ko ma kotu ba za ka kai ka ba, take yanke za ga jami'an tsaro sun kashe ka. Abin da zai baka mamaki shine idan kuma aka fito aka ce lalle ga irin illan da jami'an tsaron Najeriya suke ma talakawa waɗanda ba su ji ba ba su gani ba, masu ƙananan laifi sai ga an musu hukuncin da ya wuce ka'ida. Ga masu manyan manyan laifin irin su Bello Turji, wannan su mutane ko da wani lokaci suke so su ga an kashe su, amma kuma sai ga su ba ɗaukar matakai akan su. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, kai share ɗin bidiyon nan, kai liking. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin don ku kalla.
Kawo ki nan. Daga murya.
Mun je wurin 'yan kidnapping.
Na'am. Na'am. Asali kina zaune a ina ne?
Ni 'yar Hanwa ne.
Na'am. To, amma kina aure?
Ina da aure.
A ina yake da auren?
A Hanwa.
A can ne kike da mijin naki? Na'am. To, ban bayanin abin da ya faru.
Abin da ya faru, ni dai Lawisa da na bata namba.
Daga fuska. Na'am.
Na ba Lawisa namba wani ana ce mishi Ɗan Inna. Suna soyayya. Shi ne ya ce ta je, yana so Yana so ta je ta gan shi, ya ganta.
Daga murya.
To shine sai ta shirya ta je. To da ta je ta dawo. To ni sai ƙanwana da suka je da yarana guda biyu.
Yaran ki wani iri, maza ko mata?
Mata guda biyu.
Na'am. Wani daji suke zuwa?
A Galadimawa.
Da cikin wannan wajen suwa suke zuwa?
Wurin su Ɗan Inna.
Na'am. Su ɗan innan nan me sana'ar su?
Kidnapping.
Na'am.
To shine sai na ce
To, in ba za ki abin nan ba, ta yaya aka yi kuka haɗu da su, kuka saba da su, kuke safaran ko kike kai kansu ko kike musu safaran mata?
To ni dai shi Ɗan Innan ɗan ƙanwar mamanmu ne.
Na'am.
To shi ne dalilin dai sai haɗu a haɗuwar mu dai da shi kenan, sai yan shi ta bashi namba na. Da ba ma yi da namba na. Ta bashi namba na. To shi ne yake kira na. Shi ne a lokacin sai ce mishi budurwa, sai na ce mashi a yanda kuke nan kaga sana'an ku ba mai kyau ba ne, ya za a ce baka namban wata, kaga ya za a yi. To wani dama Lawisan tana zaune a gidana. Sai na ce mashi, sai na ce mata, "Lawisa, to kin ji kina son shi?" Ta ce ita tana son shi. Sai na ce to. Gaskiya ni ina dai jin ana faɗi a TV, amma ni ban san menene gaskiya
To, ya aka yake shiga wannan dajin? Baki firgicin shiga dajin?
Eh to, in za mu je kiran shi za a yi.
Mu so mu ji cikakken sunanki.
Sunana Mariya.
Daga murya.
Sunana Mariya.
Na'am. To Mariya, ga ki a ofishin jami'an tsaro masu bincike da muggan laifuka da sauransu, me ya kawo ki nan? Daga murya.
Mun je wurin 'yan kidnapping.
Na'am. Na'am.
Asali kina zaune a ina ne?
Ni 'yar Hanwa ne.
Na'am. To, amma kina aure?
Ina da aure.
A ina yake da auren?
A Hanwa.
A can ne kike da mijin naki? Na'am. To, ban bayanin abin da ya faru.
Abin da ya faru, ni dai Lawisa da na bata namba.
Daga fuska. Na'am.
Na ba Lawisa namba wani ana ce mishi Ɗan Inna. Suna soyayya. Shi ne ya ce ta je, yana so Yana so ta je ta gan shi, ya ganta.
Daga murya.
To shine sai ta shirya ta je. To da ta je ta dawo. To ni sai ƙanwana da suka je da yarana guda biyu.
Yaran ki wani iri, maza ko mata?
Mata guda biyu.
Na'am. Wani daji suke zuwa?
A Galadimawa.
Da cikin wannan wajen suwa suke zuwa?
Wurin su Ɗan Inna.
Na'am. Su ɗan innan nan me sana'ar su?
Kidnapping.
Na'am.
To shine sai na
To, in ba za ki abin nan ba, ta aka yi kuka haɗu da su, kuka saba da su, kuke safaran ko kike kai kansu ko kike musu safaran mata?
To ni dai shi Ɗan Innan ɗan ƙanwar mamanmu ne.
Na'am.
To shi ne dalilin dai sai haɗu a haɗuwar mu dai da shi kenan. Sai yan shi ta bashi namba na, da ba ma yi da namba na, ta bashi namba na. To shi ne yake kira na. Shi ne a lokacin sai ce mishi budurwa, sai na ce mashi a yanda kuke nan kaga sana'an ku ba mai kyau ba ne, ya za a ce baka namban wata, kaga ya za a yi. To wani dama Lawisan tana zaune a gidana. Sai na ce mata, "Lawisa, to kin ji ko kina son shi?" Ta ce ita tana son shi. Sai na ce to gaskiya ni ina dai jin ana faɗi a TV, amma ni ban san menene gaskiya.
To, ya aka yake shiga wannan dajin? Baki firgicin shiga dajin?
Eh to, in za mu je kiran shi za a yi.
Wasu da yawa ba su iya bambance menene inzali, wato masturbation, da kuma idan partner ɗinka ya ta yi maka wasa da abin ka kawo ba. Yani akwai mutanen da suna confusing, suna ganin cewa in dai har masturbation mutum zai iya yi ma kanshi, zai iya wasa da al'auran shi ne ya kawo, shine yana kawo matsaloli. To ai su ma ai partner ɗin suna musu wasa da al'auran su suna kawowa, to menene hukuncin haka? To bambancin shine, shi wannan partner ɗinka yana maka wasa, tana maka wasa da al'auran ka har ka kawo, kaga akwai wani a tare da kai, kuna jin daɗin tare, kuna sharing ɗin wannan chemistry ɗin tare da su, da shi da ita. Wannan kuma masturbation ko kuma inzali abu ne wanda kai kaɗai za ka yi ma kanka ka ji daɗin shi. Hanya ce ta kawo ma kanka relief da kanka da kanka. So wanda mutane da yawa sun yi ittifaki, sun yi tunanin akwai wani health issue da yake ciki. So health issue ɗin da ake tunanin yake cikin masturbation da ake yi shine yake sa mutane ke tunanin cewa to idan akwai health issue a cikin maganan da ake cewa mutane na masturbation a ciki, to su ma kenan waɗanda iyalinsu suna musu wasa da al'auran suna kawowa, kenan su ma akwai wani health issue a ciki. To an san ku a nan shine babu health issue a ciki. Gaskiya babu wani health issue da yake nuna cewa don matarka tana maka wasa da al'auranka har kana kawowa, to akwai wani health issue a ciki. Babu, gaskiya. Akwai lafiya a ciki da yake karawa ma sosai, because akwai bambanci. Wancan kai kaɗai za ka yi makanka, wanda in ya zo ya zama habit akwai wasu abubuwa da yake jawowa. Wannan kuma iyalinka ne, ku biyu ne kuna wasa da juna. Bas kawai abin da ba a so ya zama da cewa kai kana jin daɗin in kai maka wasa ka kawo, ita kuma tana son an gama wasan nan sai a shiga daga ciki a yi sex. So idan kuma baka mata sex ɗin ba, to kaga ita kana cutar da ita bayan kai ka kawo, ko kuma ita ne za a samu cewa ita tana samun wannan gamsuwar na idan an yi wasanni, kuma ba ta son kuma a yi sex, kuma kai kana son a yi sex bayan an gama wasanni. To kaga wannan an za a iya samun cutuwa da rashin jin daɗi, amma babu wani health issue a ciki. So amma idan dukanku Cewa wasan ne yake sa kuke kawowa, kuke samun gamsuwa ba tare da an yi sex ba. Wannan ID, wannan babu wani health issue a ciki na cewa don kun yi sex ko kuma matarka ta zo tana maka wasa da al'auranka, ko kuna wasa da junanku, ko sha ne kuke yi, ko wasa take maka har ka kawo, cewa akwai wani matsala a ciki. Gaskiya babu matsala, an yi ittifaki akai, babu matsala. Scientific proof ya nuna cewa wannan ba matsala bane ba. So play ne, foreplay ne, kuna wasa da junanku, kuna sa junanku ku ji daɗi. Wannan abun shi yake sa a ji daɗi, a ji cewa ma in sex ɗin ma ne za a yi, za a iya a yi shi. So babu wani health issues a cikin wannan. So back for masturbation. Masturbation kuma, mutane da yawa da masu sayar da magunguna suna tunani, suna cewa wai masturbation zai iya hana, magani zai iya hana masturbation. Babu scientific proof da ya nuna cewa akwai maganin da zai iya hana yin masturbation. Obsession ne. Idan ka yi obsession akan abu, ka zama so obsessed akan abu, ka saba da abu, babu wani magani da za a ce wai zai iya hana ka yin wannan abu, babu shi. So maganan mata, maganan kenan akan bambancin masturbation da kuma wancan iyalinka in tana maka wasa da sauransu. So Allah Ubangiji ya samu dace.